Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Alƙalamin ƙaddara, kashi na 45. Akwai wani abu a tattare da dariyarta da ya shiga wani waje a cikin kanshi ya zauna. Fuskarta yake son tallaba cikin hannuwansa tana dariyan nan. Dan da yake a duniya bai taɓa jin son kusantar wata mace kamar haka ba a ganin farko. Bai san ya ɗora hannun shi ta gilas ɗin motar ba ma kamar zai shafa fuskarta ta ciki da yake hangowa. Ko da suka wuce wajen ta gilas ɗin ya sauke yana zura kanshi. Altaf, uban me kake kallo haka ne? Ƙura za ta cika min mota. Wadata ya faɗi. Sai lokacin Altaf ya dawo da hankalin shi. Sama ya da gilas ɗin, bai ce komai ba, sai ya ji kamar jikin shi na ɓari. Koken ɗin shi yake son shaƙawa ko zai ɗan samu nutsuwa. Hannunsa ya sa cikin aljihunsa yana jin alamar ledarta. Suna zuwa zai ce a nuna mishi banɗaki don ya shiga ya samu ya shaƙa. Yana buƙatar yarinyar nan ta fita daga kanshi kamun a samu matsala. Inda suka sauka shi da Wadata gaban gidan da ya sauke matar shi ne kaɗan. Sai da Altaf ɗin ya watsa ruwa saboda zafi da ya ce yana ji, tukunna suka fito wajen zaman makokin. Ba wai yana son duk wani abu da ya danganci mutuwa ba ne. Da ba don Wadata ba ne babu abin da zai kawo shi. Gashi yarinyar nan ta manne mishi a zuciya, kamar ya ganta ne kawai don hakan ya faru. Da kyar ya iya mintuna 15 a zaune kamin ya miƙe ce da Wadata ina zuwa. Kai kawai Wadata ya ɗaga mishi don ya san hali. Babu nisa tsakaninsu da inda ya ga mai awara. Dan yana shan kwana ya soma takawa ya hango ta. Yana jin yadda bugun zuciyarsa yake ƙaruwa kamar tana son ƙwacewa ta riga shi isa wajen yarinyar. Sai ya ƙara sauri don yana son ya ga fuskarta a kurkusa sosai. Da mutane a wajen su kusan huɗu 'yan sayan awara. Hankalinta na kan awarata. Kallanta Altaf yake yi komai na ƙara kwance mishi. Ta fi kyau a kurkusa haka. Har yadda take juya awara ya zauna mishi. Tsugunnawa yana kafa mata mayatattun idanun shi. Tunda yake a duniya bai taɓa jin son taɓa wata mace kamar yarinyar nan ta gaban shi ba. Hannuwan shi yake ji suna ƙaiƙayi da son yin haka. Ta nawa za a baka? Ta faɗi. Muryar tana dira a kunnuwan shi tana sa tsigar jikin shi gaba ɗaya miƙewa. Rintsa idanu ya gama yana buɗe su cikin nata da girman su yake bashi mamaki. Inda an ce mishi a ƙauye akwai mai kyawunta ba zai yarda ba. Nuwaira na riga shi fa tun ɗazu na zo. Wani yaro ya faɗi. Kallon yaron tai tana mishi murmushi. Yi haƙuri kaga shi babba ne. Ta faɗi tana mayar da hankalinta kan Altaf da kallon shi kawai ya sa ta tsarguwa. Yanayin shi kawai ya nuna mata baƙo ne a ƙauyen nasu. Bata san me yasa ba, amma zuciyarta bata aminta da shi ba. Kalar shi bata yi wani ruwan mutanen kirki ba. Ba shiga shi bace, dan ba ranar ne karo na farko da ta ga mai kalarta ya shigo ƙauyen ba. Shi ɗin ne da kanshi, gara ta sallame shi ya bar wajen. Kaji, ta nawa zan baka? Ta sake maimaitawa, tukunna Altaf ɗin ya san da shi take, saboda nutsuwar shi na tare da yadda take juya laɓanta lokacin da take magana. Muryar shi a dakushe ce nawa ne gaba ɗaya? Ware mishi manyan idanunta ta yi cike da mamaki da alamar rashin fahimta. Duka awaran nawa ne? Duka nake so. Altaf ya sake faɗi. Robar da ke gabanta ta buɗe don ganin ɗanyen awara da ta rage mata. Kamin ta kalli Altaf ɗin. Ki sallame su tukunna sai ki soya min duka. Za ta kai ta wajen 300 fa. Nuwaira ta ce muryarta da alamun mamaki. Kai kawai Altaf ya iya jinjina mata saboda jikin shi gaba ɗaya ya mutu. Yana sanar da shi akwai matsala idan har bai sami yarinyar nan ba. Idanuwan shi a kafa suke a kanta har ta gama sallama yaron ta fara soya mishi tashi, tana kwashewa. Duk wanda ya zo sai ta ce mishi ta ƙare, har sai da ta gama. Leda baka ta samu ta ƙirga mishi awara tana zuba mishi albasa da tattasai da yake a yayyanke sai yaji a wata leda daban. Ta miƙa mishi, ya sa hannu ya karɓa yana tabbatar da yatsunsu ya taɓa na juna. Yana ganin yadda ta janye nata hannun da sauri. A wajen haɗuwar hannayen nasa tsautsayi ne kawai da zai iya faruwa, amma shi yana sane, dan shi ya miƙa nashi sosai yadda zai taɓa ta. Ta 270 ce, ka ba da 250 kawai, ta faɗi cikin sanyin murya. Miƙewa Altabe yana zaro 500 daga cikin aljihunsa, sannan ya koma ya tsuguna ya miƙa mata. Kuɗin awara kawai kika faɗa min, na mai awara fa? Yana ganin yadda komai ya tsaya mata cik, kamun ta ci gaba da ƙirgo canjin shi da sauri ta miƙo mai. Murmushi yayi, saboda tsoron da ya bayyana akan fuskar ta kawai ƙara mishi yanayin da yake ciki yayi. Bai da lokacin ɓata a kanta. Bai ma da wannan kwanakin. Kuma duk kyawunta bai canza cewar 'yar ƙauye ba ce. Canjin ya karɓa, wannan karan yana haɗa da yatsunta ya murza. Fusge hannunta Nuwaira tai tana miƙewa babu shiri.
Tun da take a rayuwarta wannan ne karo na farko da namiji ba muharraminta ba ya taɓa ta. Jikinta ko ina ɓari yake. Wani irin tsoro gaba ɗaya cika zuciyarta. Kar wani ya wuce ya gansu, musamman da Altab ɗin da ya miƙe shi ma. Ko nawa ne ki faɗa min zan biya. Ba wani daɗewa zan yi a ƙauyen nan ba. Ki faɗa min kuɗin da zai siye ki. Shi kanshi mamakin kalamansa yake, mamakin kanshi yake. Ya san shi da mata na da alaƙa mai girman gaske, amma kalamai kai tsaye haka ba kalar shi ba ne. Ya fi alaƙanta faruwar hakan yau da sanin cewa ba shi da wani lokacin ɓatawa, gara ya fito mata a fili. Ina neman tsarin Allah daga gare ka, Nuwaira ta faɗi muryarta na rawa, tana ɗaukar jakarta ta wuce da sauri. Takunta Altab ya bi da kallo da kuma gidan ƙasar da ta shige. Wata ƙofar langa-langa ce da bugu ɗaya zai mata ta karye. Bai ma ga amfanin ƙofar ba tunda katangar kanta ba wani tsayin kirki ne da ita ba. Kamu ɗaya zai iya haura. Ya kai minti 5 ko za ta fito, amma shiru. Da haka ya ja ƙafafuwansa yana wucewa. Gidan da suka sauka ya wuce kanshi tsaye. Bai san ya daɗe ba sai da Wadata ya ce, wai ina ka je ne haka Altab? Leda hannun shi ya ajiye tukunna ya zauna. Ya kasa samun muryar magana, balle ya ba Wadata amsa. Kamshin awara ya sa Wadata janyo leda ya buɗe, ya ga ko menene a ciki. Awara, ina ka samu awara? Siya ne. Altab ɗin ya amsa masa muryarsa da wani irin yanayi. Cike da mamaki Wadata ya kalle shi. Ko a makaranta ba kowane waje Altab yake cin abinci ba, saboda yana da ƙyanƙyami, ballantana kuma awara kan layi, layin ma a ƙauye. Me za ka yi da ita? Wadata ya tambaya, dan yana da tabbacin ba ci Altab ɗin zai ba. Ci zan yi. Girgiza kai Wadata yi, ƙarya kake. Ba zai iya dogon surutu a yanayin da yake jin shi ba, da haka ya matsa yana buɗe leda awara sosai, ya ɗauki guda ɗaya saka a bakin shi yana taunawa. Aslam ya koya mishi ci, yana son awara sosai, kusan ko da yaushe yana siyowa. Amma Altab zai rantse bai taɓa cin wadda ta yi mishi daɗin wannan ba. Me awara? Ta min yaya, yarinyar ta min. Altab ya faɗi yana sake ɗauka awara ya jefa bakin shi. Kallon shi Wadata ke yi. Ya daɗe da sanin Altab ba wadataccen hankali gare shi ba. Sai dai bai taɓa ganin irin haukar da yake gani ba yau a tare da shi. Na tambaye ta nawa ne kuɗinta, nawa ne zai siye ta. Ta nemi tsarin Allah daga gare ni. Ban ma gane kan addu'ar ba. Girgiza kai Wadata yi, ka ce min baka faɗa mata wannan magana ba. Ka faɗo Altab ya ɗaga. Inna lillahi Altab, me yake damun ka? Kallon Wadata ya kamar zai fashe da kuka, dan shi ma bai san abin da yake damun shi ba. Dan da ya sauke idanuwansa akan yarinyar nan bai san abin da yake damun shi ba. Ban sani ba wallahi. Kawai ita ɗin nake buƙata. Snap out of it. Ba zai faru ba. Ka bar maganar nan. Kana ji na? Wadata ya ƙara shi cike da kashedi. Kai Altab ya jinjina mishi. Ya sauke numfashi. Yanayin Altab kan mata na bashi tsoro. Dole ya wani abu a kai kamun a samu matsala. In ba jaraba irin ta Altab ba, Wadata bai ga me zai yi da 'yar ƙauye ba. Me sai da awara bayan tarin matan da suke bin shi da wanda yake bi. Ka ci awarar to, Altab ya buƙata. Wadata ya girgiza mishi kai yana mai zame jiki ya kwanta ya ci gaba da latsa wayar shi. Kamun magana Altab ɗin ta faɗo mishi. Wata irin dariya ce ta kubce mishi da ta sa Altab ɗin kallon shi. Neman tsarin Allah daga gare ka, saboda ta gashe ɗan Altab. Wadata ya ƙarasa yana ci gaba da dariya. Dariya shi ma Altab yake, yana jin yadda yarinyar ta yi mishi tsaye a makoshi da wani irin yanayi. Awara ya ci gaba da ci suna hira sama-sama shi da Wadata. Hasken wutar lantarkin da aka kawo Wadata ya ji a cikin fuskar shi. Bai buɗe idanuwa ba, saboda ya san Altab baya son haske idan yana bacci shi ma. Zai tashi ya kashe kwan fitilar. Jin shiru-shiru Altab bai kashe ba, ya sa Wadata sauke numfashi. Yaran nan, ya faɗi can ƙasa makoshinsa yana buɗe idanuwansa da ƙyar. Yana jin yadda hasken da ya shiga idanuwansa yake barazanar koran mishi bacci. Inda Altab yake kwance ya kalla, sai dai bai gan shi ba. Wayar shi ya laluba a gefen shi yana duba lokaci. Ƙarfe 2 na dare har da wani abu. Ɗauka ya Altab ɗin yana ban ɗaki ne, da haka ya miƙe kawai da nufin kashe wutar ɗakin. Wata leda da farin abu da yake ƙasa ya ja hankalin shi. Babu shiri gaba ɗaya baccin da ke jikin shi ya sake shi. Ƙarasawa inda Altab ɗin ya bari ya tsuguna, ya ɗauki ledar. Ba sai an faɗa mishi ba, ya san koken ne. Altab bai daina ba, duk yadda yake ganin illar hodar Iblis ɗin. Ran Wadata in yayi dubu ya ɓaci. Leda ya mayar ya aje, yana zuwa ya kashe wutar ɗakin ya koma ya kwanta abin shi. Ya yi niyya ya koma bacci ne ya ƙyale Altab ɗin. Zuwa yanzu ya yi girman da ya kamata ya san abin da yake da kyau da wanda ba shi da kyau. Ba sai ya ta gaya mishi ba, don da gashi ya nuna mishi bai isa da shi ba.
Sai dai me, duk yadda ya so ya koma baccin ya kasa. Altab ɗin yake son ya ji ya shigo ɗakin, don da ya san ba cikakken hankali ne tare da shi ba. Ƙaramin tsaki Wadata ya ja yana tashi zaune. Da wayar shi ya yi amfani ya haska yana fitowa tsakar gida. Takalman shi da ya bari a bakin ƙofa ya haska ya ga babu, sai na Altab ɗin. Takalman shi ‘yan zira ne, na Altab kuma ƙafa ciki ne. Haka ya taka ƙafa shi duk da yadda ya tsani jin ya taka ƙasa. Akwai sauran ɗakuna a gidan, kuma duk mutane ne a ciki suna bacci. Dan nan gidan aka bar wa maza baƙin nesa da suka zo ta'aziyya, wanda ba zai yi su koma gidajensu ba sai washe gari. Har bakin ƙofar banɗaki Wadata ya ƙarasa, sai dai me? Ƙofar a buɗe take, ga wutar banɗakin a kunne, babu kowa a ciki. Numfashi ya sauke. Damn it, Altaf. Wadata ya faɗi cike da damuwa. Dawowa ƙofar ɗakin da ke kusa da nasu ya zira a ƙafa shi wani slippers da ya gani a wajen, ya nufi hanyar ƙofar gida. Sai da gaban shi ya faɗi ganin gidan a buɗe. Ina Altaf ya je a cikin daren nan? Garin da bai sani ba. Shi ya sa tun da yake kayan maye ba su taɓa burge shi ba. Shisha ce kaɗai abin da ya sha da suna makaranta. Ita ma idan ya san su Jamal sun mata haɗin wani abu baya taɓa. Bai ga ranar abin da duk zai raba ka da hankalinka ba. Bai ma yi tunanin kiran wayar Altab ba, don ya san ko yana cikin hankalin shi, fita da waya ne ƙarshen abin da yake. Tsayawa a ƙofar gidan yana rasa inda zai fara neman Altab. Garin ya yi wani irin shiru mai ban tsoro. Ko gicin kaza bai gani ba, balantana mutum. A ran shi yake saka manta da girman Altab ɗin ya zane shi idan ya dawo. Wannan ai rashin hankali ne. A gefe ɗaya kuma yana addu'ar Allah ya ba Altab ɗin hankalin dawowa gida, ko ma ina ya je ɗin. Ga tsoro kuma da yake cike da ran shi, kar Altab ɗin ya kasa gane gida. Duk da mawuyacin abu ne ka je da shi waje sau ɗaya amma ya kasa ganewa. Amma sanin ba a cikin hankalin shi yake ba, ya sa Wadata tsoron faruwar hakan. Wallahi Altab sai na ci ubanka. Cewar Wadata yana sake duba wayar shi. 3 saura minti 8, hankalin shi gaba ɗaya ya tashi. A kan Altab ya san asalin ciwon kai. Ko furfura ya fara yana da tabbacin damuwar Altab ce ta ja mishi tsufa da wuri. Yana shirin koma cikin gidan ya taso wani ya raka shi neman Altab ɗin, ya hango kamar mutum na tahowa. Daga takun shi ya gane Altab ne, wani numfashi ya sauke da bai san yana riƙe da shi ba. Ƙarasowa Altab ɗin yayi. Wani irin iskanci ne wannan? Me yake damun ka, Altab? Ka san ko ƙarfe nawa yanzu? Ina ka je? Wadata ya tambaya ran shi a ɓace. Kallon shi Altab yake da wani irin nisantaccen yanayi a fuskarsa. Sosai yake kallon Wadata kamar yana neman wani abu da ya ɓace mishi akan fuskarsa. Sai lokacin Wadata ya samu ƙare mishi kallo. Kayan jikin shi sun yi fitu-fitu kamar wanda ya birgima a cikin ƙasa. Altab! Wadata ya kira cike da alamun tambaya. Har lokacin Altab ɗin bai ce mishi komai ba, bai ma nuna alamun ya ji magana da ya masa ba, da haka Wadata ya kama kafaɗarsa yana girgiza shi. Altab! Ya sake kira, wannan karan a ɗan tsorace. Ya sha ganin Altab ɗin cikin yanayi kala-kala, amma ban da irin na yau. Dan da yake bai taɓa ganin shi a hargitse haka ba. Fuskar shi ta yi kamar babu jini a jiki. Ga wani irin yanayi a cikin idanuwansa da Wadatan baya son gani, saboda ya mishi tsaye a zuciya da wani irin tsoro na ban mamaki. Ganin ko alamun Altab ɗin ya ji shi ballantana ya amsa shi bai ba, ya sa ya janyo hannun shi cikin soron gidan. A hankali ya mayar da ƙofar ya rufe yana saka sakatar sama da ta ƙasa. Hannun Altab ɗin ya kama yana jan shi, shi kuma yana bin shi kamar ƙaramin yaro, har suka ƙarasa ɗaki. Wutar ɗakin Wadata ya kunna yana kashe ta wayar shi ya ajiye wayar a gefe. Tukunna ya kalli Altab ɗin da ke tsaye kamar robot. Altab, menene? Sai lokacin Altab ya nuna alamun ya ji Wadata. Kai yake girgiza kamar wanda yake ganin wani abu da Wadatan baya gani. Yana jin Wadata ya kama shi ya zaunar da shi. Ji yake kamar an watsa mishi ruwan kankara. Ya ja kafafuwansa ya haɗe su jikinsa, tukunna ya ɗora kanshi a jiki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Nuwaira! Muryar matar ta dawo mishi. Hannuwansa duka ya sa ya toshe kunnuwansa da shi. Ya san lokacin da ya kasa bacci saboda ko ya rintsa idanuwan shi, hoton yarinya yake gani a cikin yanayi mai wahalar faɗi. Ya san sanda ya kunna sigari ya sha, ya fi kara 10. Sai da ya ƙara da gaba ɗaya wanda ya zo da ita, amma bai samu sauƙin abin da yake ji ba. Hakan ya sa shi ɗauko koken ɗin shi, don da ba shi da maganin tarin da zai sa shi ya yi bacci. Zai tuna lokacin da ya shaƙa har sai da ya daina gane abin da ke faruwa. Bai san lokacin da ƙafafuwan shi suka fitar da shi daga ɗakin ba, ballantana kuma gidan gaba ɗaya. Girgiza shi Wadata yake. Wai Altaf, lafiyarka kuwa? Kaman magana, menene? Wadata yake tambaya cike da damuwa, amma ba ta shi Altaf yake yi ba. Rintse idanuwansa ya gam, hotunan abin da ya faru ne yake gifta mishi. Yana jin kamar wani ne ya amfani da gangar jikin shi, Yasa yake kallon meye da ita yanzu. Ba zai ce ga yadda aka je ƙofar gidan su Nuwaira ba. Ya kasa tuna wannan ɓangaren. Ya gan shi a cikin gidan ne kamar mafarki. Bai kuma san daga ina take ba. Ya dai ganta ne a tsaye ta ajiye wani abu da ba zai ce gashi ba. Ya tuna tsoron da ke cike da idanuwanta da ta gan shi. Dago kan shi yana buɗe idanuwa babu shiri. Altab, Wadata ya kira. Riƙo hannuwan Wadata Altab ya hankalin shi a tashe yana faɗin, ka ce min baka fita ba ya Imran. Ka ce min ina nan dan Allah. Ka min magana, menene? Kai Altab yake girgizawa. Wadata ba zai gane ba. Tunda yake a rayuwar shi, yau ne ya fara sanin me ake kira da tashin hankali. Yau ne ya san me ake kira da tsoro. Yau kuma ya fara fahimtar da na sani. Ko kusa bai taɓa cin karo da yanayin ba a rayuwarsa. Ka ce min ban fita ba kawai. Shi ne abin da Altab yake buƙatar ya ji fiye da komai. Yayin da Wadata ya fusgi hannun shi ya sa wani hoto gilma a kwakwalwar Altab ɗin. Sai dai hannuwan ba na Wadata ba ne. Kai yake girgiza Wadata yana ƙoƙarin miƙewa tsaye, amma Wadata ya fusgo shi ya zaunar da shi. Altab, ka nutsu. Menene? Kan da ya sake girgiza Wadata. Baya son yana tambayar shi ko menene, saboda baya son haɗa hotunan da ke girma mishi, balantana ya bashi amsa cikakkiya. Ya fi buƙatar ya tabbatar mishi cewar bai je ko ina ba. Na fita? Altab ɗin ya tambaya da wani irin yanayi a muryar shi da ya sa Wadata ya ɗaga mishi kai. A lokaci ɗaya kuma Wadata na tunanin ko dai aljanu Altab ya haɗu da su a hanya suka firgita shi haka. Miƙewa Altab ɗin yayi, wannan karan Wadata bai hana shi ba. Ina za ka je? Wanka zan yi, ina buƙatar in wanka. Wadata ya ɗaga mishi kai yana miƙewa shi ma. Sai rijiya a gidan. Bokiti Wadata ya ɗauka a ban ɗaki, da kanshi ya janyo wa Altab ruwa ya cika mishi bokitin. Ko yana cikin hayyacin shi ma ba iya janyowa zai ba, balantana kuma yanzu da yake cikin firgici. Ban ɗaki ya kai mishi ruwan yana tsaya daga bakin ƙofa don bai yarda da yanayin da Altab ɗin yake ciki ba. Ƙofar ban ɗakin Altab ya turo yana jingina da bayan shi da ita, haɗi da zamewa ya zauna a ƙasa ba tare da ya damu ba. Numfashi yake mayarwa da sauri-sauri saboda tashin hankali. Rintse idanuwan shi yana ganin ta a tsaye har lokacin kamin ta yi yunƙurin gudu. Yana kuma ganin yadda ya riƙo ta jikin shi, yadda ko ina na jikinta ke ɓari, amma ihunta bai fita ba. Da dukkanin ƙarfinta take son ƙwatar kanta. Har ya kai ta ƙasa bata daina kiciniyar ƙwacewa ba. Yana ganin hawayen da ke zubar mata, amma ta kasa ihu. Ƙwanƙwasa banɗakin da aka yi ne ya saka shi buɗe idanuwan shi. Altab, gani nan, ya amsa Wadata cikin rawar murya yana miƙewa tsaye da kyar. Ruwan ya samu ya ɗan watsa ko zai ji daidai, sannan ya fito. Yana jin idanuwan Wadata na bin shi da kallo, kamin ya ji takun tafiyar shi alamun yana bin shi a baya, har suka koma ɗaki. Waje Altab ya samu ya zauna, zazzaɓi mai zafin gaske yana rufe shi. Ba za ka faɗa min abin da ya faru ba? Ɗago da kanshi yana sauke idanuwan shi cikin na Wadata, wani sabon tashin hankalin na ziyartar shi. Wani irin ƙasƙanci da rashin sanin darajar mace ne zai saka ya mata fyaɗe? Maganganun Wadata suka dawo mishi wani lokaci can baya da suna hira da su Jamal kan wani da aka ce ya ma wata yarinya fyaɗe a makarantarsu. Ni da za a dinga kashe masu laifin fyaɗe abin zai yi min daidai ne fa. Wani abu da ya tokare ma Altabuya yake ƙoƙarin haɗewa ya kasa. Me ya faru? Kar ka tambaye ni, don Allah kar ka tambaye ni abin da ya faru. Altab ya faɗi yana jin wani irin sanyi na ratsa shi har sai da tsiga jikin shi ta miƙe. Kamin sanyin ya gauraye ko ina na jikin shi. Bai san ya fara kyarmar sanyi ba sai da ya ga Wadata ya miƙo mishi riga saboda ta jikin shi mai gajeren hannu ce. Karɓa yana sakawa, amma kamar babu kaya a jikin shi haka yake ji. Hannu Wadata ya sa yana taɓa wuyan Altab ɗin. Me yasa ba zan tambaye ka abin da ya faru ba? Ka ji zazzaɓin da ke jikinka ko Altab? Inna lillahi, ni kam gari na wayewa mu tafi gida. Wadata ya faɗi. Damuwa da ke murya shi na ƙara jefa Altab ɗin cikin wani sabon tashin hankali. Shi ma jiran wayewar garin yake. Da ya san Wadata zai bar shi cikin daren nan, zai gudu daga garin. Ba zai jira gari ya waye mishi ba. Da duk lokacin da ke wucewa, da yadda abin da ya faru ke zauna tare da shi. Ɗaya daga cikin sauran ruwan robobin da suka sha Wadata ya ɗauko Altab ɗin ya bashi, sannan ya samu waje kusa da shi ya zauna. Zai bar shi ya samu nutsuwa tukunna, ya sake tambaya shi me ya faru. Altab kam ya haɗe jikinsa waje ɗaya yana jiran gari ya waye. Awanni kaɗan ya rage, amma yana da tabbacin a rayuwarsa gaba ɗaya babu daren da zai taɓa yi masa tsawon wannan. Nuwaira ita ce yarinya ta uku a wajen Malam Bashari da matar shi Zulai, wanda 'yan asalin ƙauyen Kinkiba ne. Abdullahi ne yaron shi na farko, yana da mata ɗaya da yara huɗu. Sai Taufik, Nuwaira, Mariya, Asma'u, Anas da autansu da ya ci sunan mahaifin Malam Bashari, Suna kiran shi da suna Baffa. Talakawa ne sosai, noma Malam Bashari yake yi, ga rauni na manyantaka ya fara kama shi yanzu. Taufik ne ƙarfin gidan, shi kuma aikin kanikanci yake yi a cikin garin Zaria. Sa'annin shi duk suna da yara biyu, babu irin surutun da baya sha, amma aure ne ƙarshen abin da yake gaban shi. Ya fi so ya ga an aure da ƙannen shi mata tukunna. Hankalin shi zai fi kwanciya, shi ma ya samu nutsuwa waje ɗaya. Duka gidansu babu mai kyawun Nuwaira. Za a iya saka ta cikin jerin 'yan matan da suke tashan kyau a cikin Kinkiba. Duk da ba boko suke ba, sun samu wadataccen ilimin addini. Sai dai me, da yake aure nufin Allah ne, Mariya ta fara samun miji don ita aka fara aurarwa. Sun sha surutu sosai kan cewa ba a kawar da yaya ba an kawar da kanwa. Malam Bashar da Zulai haka suka toshe kunnuwansu. Ko da Nuwaira ta ce za ta fara aure don su haɗu su rufa mu kai asiri, Taufik bai so ba sam. Amma tausayin yarinya ya sa shi amincewa don shi ya bata jarin ma. Yana sane da surutun mutane da ake mata a gari, don sa'anninta duka suna da yara, har ma da mai guda biyu zuwa uku. Ko ƙanwata Mariya tana da yarinya ɗaya. Zuciyar shi na zafi da sanda ya ji ana magana kan aurenta. Bai san matsalar mutane da rashin sanin cewar aure lokaci ne ba. Bai san lokacin da mutane za su fahimci aure, haihuwa da kuma mutuwa duka lokaci suke da shi ba. Lokacin da yake da bambanci da ƙaddarar kowane bawa. Sun kasa gane kamar yadda babu gasa a wajen mutuwa, haka bai kamata a ce ana aikata wajen aure ba. Lokacin kowa idan ya zo zai yi. Amma mutane ba sa taɓa fahimtar hakan. Yadda duk suke son ganin lokacin auren Nuwaira, yana da tabbacin ta fi su son ganin hakan, ko don ta huta da surutunsu. Hakan ya sa shi ya ci gaba da sa ta a addu'arsa kullum don ta samu miji ita ma. Sai dai hakan bai faru ba, har sai bayan da aka sa rana Asma'u da take kanwa ta biyu a wajen Nuwaira. Mutane da yawa kan ce inna ko an wa Nuwaira asiri ne, tunda ba kyau ne ba ta da shi ba. Wasu kan ce ko aljanu ne. Su kan sun bar komai a hannun Allah ne. Wata 2 ya rage bikin Asma'u, tukunna Allah ya kawo Nuwaira tsayayye ita ma. Doda yana da mata da yara 5. Sun yi murna kamar me, hakan kuma yasa aka ƙara wata 2 kan bikin Asma'u don a haɗa a yi tare da nata. Lokacin da su Altab suka zo ƙauyen Kinkiba, saura wata 1 bikin Nuwaira. Sallar dare ta riga ta zame mata jiki don lokacin da surutu ya yawaita akan magana aurenta. Lokacin ne kaɗai take da damar yin kuka ba tare da ta ƙara ɗaga ma inna hankali ba. Takan samu nutsuwa idan ta juye dukkanin damuwarta a sujjada. Allah ne kawai zai mata maganin matsalarta. Tana da yaƙinin bai manta da ita ba, da rana ɗaya imaninta bai taɓa samun rauni kan cewa lokacinta na nan zuwa ba. Sai gashi ya zo ɗin kuwa. Ko da addu'a ta samu karɓuwa, bai sa ta yi sanyi ba. Hakan ma ya ƙara mata kusanci da Ubangiji ne fiye da lokacin da take cikin damuwa. Yau ɗin haka kawai bacci ya ƙaurace mata. Dan suna hira da Asma'u har ta yi bacci ta ƙyale ta. Yanzu ɗin ma fitowa ta yi don ta yi alaula. Ban ɗaki ta shiga ta fito. Ta ajiye buta don ta ɗebi ruwan da suka janyo suka zuba a bokitai saboda alaula. Ta ji gaban ta yi wani irin faɗuwa. Dan ta tsargu ana kallon ta ne. Hakan ya sa ta ɗagowa ta jiyo. Wani irin tsalle zuciyarta ta yi kamar za ta fito daga ƙirjinta ganin Altab a tsaye. Tana da tabbacin ta katanga ya shigo, don da katangarsu ba wahala haurawa take da shi ba. Ba su taɓa damuwa da hakan ba, tunda ba sa samun yawan sace-sace a ƙauyen. Ƙauye ne da zaman lafiya ya yawaita ta wannan fannin. Harshenta kamar an ɗaure shi. Sa'a Sama'u sun sha mata dariya, don idan ta ga abin tsoro komai daskare mata yake yi. Gudu ma ba ta iya yi in ba wani ne ya janye ta daga wajen ba. Amma a karo na farko bata sanya aka yi wa kafafunta suka fara aiki ba. Sai dai ta ji hannuwan Altaf sun riko ta cikin yanayin da ba zai taɓa kasan. Sai dai ta ji hannuwan Altaf sun riko ta cikin yanayin da zai kasance da ita har ƙarshen rayuwarta. Da dukkanin ƙarfinta take kiciniyar ƙwacewa amma ta kasa. Ture shi take yi tana son ƙwace jikinta, amma riƙon da ya mata ba na wasa ba ne. Hankalinta bai ƙara tashi ba sai da ta ji hannunsa akan maɗaurin zaninta tukunna. Ba ta yi tunanin a duniya akwai abin da ya kai sanin kana gab da rabuwa da mutuncinka ta hanyar da tafi kowace ƙasƙanci tashin hankali ba. Yanayin da take ji ba zai taɓa misaltuwa ba, sai wanda ya taɓa shiga cikinsa ne kawai zai fahimta. Ji take kamar a mafarki ne wannan ƙaddara take shirin samunta, musamman da ta ji ta kasa, da dukkanin ƙarfinta take son ta tunkuɗe Altab ɗin daga jikinta. Nashi ƙarfin na ban mamaki ne. Jikinta ta ji ya mutu gaba ɗaya, kamun wasu hawaye da suke tahowa daga zuciyarta su fara zubar mata. Fuskar Altab ɗin ta kalla, da ta san fitar rai ne kawai zai iya raba ta da hotonta a wannan yanayin, kamun ta mayar da idanunta tana rufewa. Tana jin numfashinta na barazanar ɗaukewa, jan hannuwa Altab ɗin a wajaje da bai kamata ba. Kamun wani irin firgici ya sa iska daina kaiwa cikin kanta. Wani irin duhu-duhu ya fara fusgarta.
Yanayin da take ciki ba zai taɓa misaltuwa ba. Babu kalaman da za su iya misalta sanin ka rabu da mutuncinka ta hanyar da bai kamata ba. Duniyar da ta tsinci kanta a ciki baƙuwa ce. Ba za ta ce ga abin da ke faruwa ba, sai dai muryoyi da take ji sama-sama, kamun ta ji an lullaba mata zani. Suturar da ta samu na saka ta rufe idanuwanta, don kamar hakan take jira dama ta bar duhun yayi nasarar mamaye ta. Kai? Taɓɗijan. Wannan masifa da mai tai kama? Lallai Altab ya shahara. Abokan hira, ko me zai biyo baya? Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.